Shugaban zama kuma shugaban kwamitin limamai na Abuja, malaminmu, jagoranmu, Sheikh Dr. Tajuddin Adigun, ya riga ya yi gabatarwa, cikakkiyar gabatarwa ga mai gabatar da lecture. Ina ganin bai bar wata kafa na ƙarin wani bayani ba, domin wanda ya cancanta ya bayani game da malam ne ya yi bayani game da shi. Ina ganin babu wani abu da zan ce zan ƙara akan abin da shi shugaban zama ya ambata, illa iyaka da izinin shugaban zama zan ƙara da cewa shi babban malamin da zai gabatar mana da wannan muhadara, Professor Mansur Isa Yelwa, ƙwararren lauya ne kuma masanin fannin shari'a wanda ya yi fice a abin da ya shafi ilmomin Alƙur'ani da abin da ya shafi fikihu da abin da ya shafi shari'ar musulunci da abin da ya shafi zamantakewa na iyali. Na ganin za mu ga clips nashi da yawa suna yawo akan fatawowi da sukan shafi zamantakewa na iyali, wanda suna taimakawa matuƙa wurin warware wasu matsaloli masu sarƙaƙiya sosan gaske. Don haka malam ƙwararre ne wurin iya fito da bayani filla-filla, musamman bayanai masu sarƙaƙiya. Kuma malam ya yi fice al'amarin Alƙur'ani. Ga waɗanda suke ma'abota Alƙur'ani, mahaddata Alƙur'ani, masu musabaka, to malam sabiqul awwalu ne a Alƙur'ani kuma a musabakan Alƙur'ani. Dan ya yi musabaka kuma ya yi fice, ya yi na ɗaya a category na mahaddata Alƙur'ani baki ɗaya. Tun tale-tale, tun 1996 malam yake gwarzon shekara. Kaga ko lalle an jima ana wa Alƙur'ani hidima. Sannan kamar yadda shugaban zama ya ambata, malam professor malami ne a Department of Islamic Law da ke Bayero University Kano, wanda kuma kafin wannan lokacin shine head of department na wannan department din. A yanzu senior lecturer ne, saboda kamar yadda muka sani shugabancin department tenuwa tenuwa ne. Malam ya kammala tenuwan shi cikin nasara, muna fatan Allah ya ƙara mishi jagoranci. Sannan malam har ila yau masani ne mai bincike na ƙashin kansa, wanda hukumomi da dama suke gayyatan shi domin ya taimaka musu wurin bincike akan matsaloli waɗanda suke masu sarƙaƙiya, ciki har da Cordoba Peace Institute a Switzerland, ma'ana ba Najeriya kaɗai ba, har da ƙasashen waje. Sannan malam na riƙe da mukamai daban-daban na jagoranci a ciki da wajen ƙasar nan Najeriya. Muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana ire-irensu da dama. Muna fatan kuma Allah ya zama jagoran shi a wannan muhadara da zai gabatar mana. Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da zai gabatar mana, ya ba mu ikon aiki. Falyatafaddal shaykh mashkuran ma'juran mu'azzara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi da shugabannina da suke nan sama da malamai da sauran ‘yan uwa maza da mata da nake fuskanta, ina haɗa mu gaba ɗaya a cikin gaisuwa ta addinin musulunci mai ƙunshe da albarka da amincin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar 30 ga watan 11 na shekara ta 2024, wanda kuma Ita ce ranar 28 ga watan Jumada Al'ula, shekara ta 1446 ta hijirar ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗu a wannan ɗakin taro na babban masallacin ƙasa da yake nan birnin tarayya Abuja domin amsa gayyata ta taron cibiyar ko gidauniya ta iyalan marigayi Imam Zubair, wanda jikokinsa da waɗanda suka biyo bayan zuriyarsa suka haɗa kai suka kafa wannan cibiya domin ayyuka na haɗin kai da zumunci da taimako da jin ƙai da kuma yaɗa alkhairi na da'awa da karantarwar addinin Musulunci, wanda su da kansu zuriyar shi marigayi Imam Zubair suke cin gajiyar wannan 'yan uwantaka da kusanci da zumunci, kuma har waɗansu ma suke cin gajiyar wannan zuriya mai albarka. Don haka ne nake fara gabatar da buɗe jawabina da yin addu'a ta musamman. Allah Ubangiji ya gafarta wa Malam Zubair. Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya aika da rahama a gare shi da dukkan zuriyarsa waɗanda suka kwanta dama, waɗanda suka rage kuma, sawa'un a nan hedkwatan cibiyar da ke nan Abuja, ko waɗanda suke Kano, ko waɗanda suke sauran sassan Najeriya, da ma waɗanda suke wajen Najeriya gaba ɗaya. Allah ya albarkace su, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan zumunci nasu ya ɗore ya musu amfani a nan duniya kuma ya amfane su a lahira. Ina kuma yin godiya ta musamman ga shugabannin wannan gidauniya a yanzu, waɗanda suka yi mun alfarma da gayyatar in zo in gabatar da wannan ƙasida a karo na 10 cikin jerin ƙasidu da aka gabatar a ƙarƙashin wannan gidauniya. Ina miƙa godiya da addu'a alkhairi ga shi shugaban wannan gidauniya a yanzu da kuma wasu daga cikin mataimakansa, kaman daraktan cibiyar masallacin Assalam da kuma musamman malami al'imam Dr. Muhammad Tajuddin Bello OON, wanda na ji daɗi ƙwarai da gaske da aka sa ya zama shugaban wannan taro, kuma ya zama cikin waɗanda za su saurare mu har kuma mu ji ta'aliki na fa'idantarwa daga gare shi. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka albarka. Jagoranci da kake yi na majalisar limamai a nan Abuja da sauran harkoki na karantarwar addini, Allah Ubangiji ya sa ya mana amfani duniya da lahira, kuma Allah ya ƙara maka jagoranci, ya sa kuma a gama lafiya. Maudu'in da aka ce in yi magana a kai, kamar yadda aka riga aka gabatar, shine haƙoƙin mutum musulmi a kan karan kansa da kuma haƙoƙin da iyalansa suke da shi a kansa, sai kuma haƙoƙin da shi kuma yake da su a kan 'yan uwansa Da kuma gwamnatinsa. Wannan maudu'i, tun lokacin da muka tattauna da wanda shine farkon sila na samun gayyata ta a nan, wato Imam Ali, ɗaya daga cikin manyan limamai a masallacin Salam. Wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci da faɗinsa ya ma wuce yadda za a gabatar a muhadara ɗaya. Da na nemi a yi wa wannan maudu'i gyaran fuska, a raba shi kashi huɗu, sai in ɗauki ɗaya. Idan ya so sauran ukun Sheikh Tajuddin shi ya ƙarasa, saboda su ne suka daɗe a cikin harkar da'awa da kuma sanin irin yadda za a isar da saƙo sama da mu. To amma aka ce ba za a rage mun ba, dole in ɗauka gaba ɗaya. Ni da na ce haƙƙin mutum a kan kansa lakca ce mai zaman kanta, sannan kuma haƙƙin mutum, haƙƙin iyalan mutum a kansa lakca ce mai zaman kanta, sannan haƙƙin mutum a kan 'yan uwansa masu hali maudu'i ne mai zaman kansa, haƙƙin mutum a kan gwamnati maudu'i ne mai zaman kansa. Sai na ce a ban ɗaya, sai aka ce duka in yi, kuma an ce in gabatar a cikin awa ɗaya, yanzu kuma na riga na ci minti 10. Allah ya mana muwafaka. Don haka abin da za mu yi kawai, za mu taɓa ru'usul aklam ne ko kuma muhimman batutuwa a cikin wannan, tunda duka al'amura ne da muke mu'amala da su a yau da kullum, muna jin karatuttuka da darussa akan kowanne. Don haka kamar jawabi ne kawai na wayar da kai da kuma tunatarwa akan waɗannan ɓangarori. Idan an ce haƙƙi, haƙƙi da yake da alaƙa da mutum kashi biyu ne. Akwai haƙƙin mutum akan wani, akwai kuma haƙƙin wani akan mutum. To wannan maudu'i ya ɗauki duka ɓangarorin guda biyu. Haƙƙin da wani yake da shi akan mutum shine na farko, sai aka raba shi kashi biyu: haƙƙin mutum karan kansa akan kansa da kuma haƙƙin iyalansa akan shi. Sai kuma ɗaya ɓangaren shine haƙƙin da mutum ke da shi akan wasu, shi ma sai ya ɗauki fuska biyu: ‘yan uwansa na jini da dangoginsa, sai kuma hukumar da take da sulɗa a kansa. Mu sani ya ‘yan uwa, mu musulmi rayuwarmu a cikin haƙƙoƙi take, sawa'un wannan haƙƙi wanda aka ɗora maka ne ka isar zuwa ga wani, ko kuma haƙƙi ne da aka ɗora wa wani ya isar zuwa gare ka. Kuma haƙƙoƙi ɗin nan, rayuwar musulmi ba ta cika wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora masa sai ya isar da haƙoƙi. Haƙoƙi ɗin nan dangane da ɗan adam dama ɓangare biyu ne, kafin a zo batun da nasa da na waninsa. Haƙoƙi gaba ɗaya kashi biyu ne: akwai haƙƙin Allah, sannan kuma akwai haƙƙin bayin Allah. Haƙƙin bayin Allah shine wannan kashi hudun duka. Haƙƙin Allah kuma a matsayinsa na Ubangiji shine haƙƙin da ya fi kowanne, shine ƙololuwar haƙƙi. Wannan haƙƙi wani ɓangarensa ne jiya muka taɓa a cikin huɗuba na amanar Allah akan bayi, shine haƙƙin ibada. Wa haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal, haƙƙin Allah da yake da shi akan bayi shine bayi su bauta masa, su kaɗaita shi a cikin wannan bauta, kuma kar su gwama bautarsa da bautar wani. Wannan shine haƙƙin Allah akan bayi. To mu kuma bayi a tsakankaninmu, Allah ya sanya haƙƙoƙi a tsakaninmu, kuma duk yadda mutum ya yi ƙoƙari wajen sauke haƙƙin Allah, to wannan haƙƙi baya cika sai ya sauke haƙƙin bayi.
Idan kuka lura, za ku ji haƙƙin Allah ƙwaya ɗaya ne, amma haƙƙoƙin bayi suna da yawa, saboda Ubangiji shi kaɗai ne, haka haƙƙinsa ma ƙwaya ɗaya ne: a bauta masa tare da ikhlasi, kuma kar a haɗa shi da kowa a cikin bautar. Shikenan, duk wanda ya wannan ya sauke haƙƙin Allah. Amma haƙƙoƙin bayi, kamar yadda bawan ba mutum ɗaya ba ne, akwai na ƙasa kamar ‘ya'ya, akwai na sama kamar iyaye, akwai kuma na tsakiya kamar ‘yan uwa. Kamar yadda su suka yawaita, haka kuma haƙoƙin ma suka yawaita. Akwai haƙƙin da ya jibanci amanar dukiya, akwai haƙƙin da ya jibanci lafiyar gangan jiki, akwai haƙƙin da ya shafi jini da rai, akwai haƙƙin da ya shafi mutunci, akwai kuma haƙƙin da ya shafi mas'uliya, responsibility, kuma wani iri ne. Waɗannan haƙƙoƙi duka wajibi ne a isar da su kamar yadda Allah ya wajabta akan mutane. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ishara akan haƙƙoƙin da ya ɗora mana a wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Mafi shahara daga cikinsu ita ce ayar da ake mata laƙabi da Ayatul Huquqil Ashara, aya mai kunshe da haƙƙoƙi guda 10. Wannan ayar ta nuna mana haƙƙin Allah ƙwaya ɗaya, sauran haƙƙoƙi guda tara kuma duka na mutane ne. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janb wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah madaukakin sarki ya ce a isar da haƙoƙin nan guda 10. Haƙƙin Allah shine a bauta masa, kar a haɗa shi da kowa a cikin bauta. Su kuma sauran guda tara duka a kyautata musu da irin nau'in kyautatawar da za ta sa a ce an yi da haƙƙin da ke kan mutum nasu. Shine ya fara da iyaye daga sama kenan, sai zo kan dangogi wa bidil qurba, sannan ya zo kan waɗanda ba dangi ba amma iyayensu sun mutu, wal yatama, sannan ya zo kan miskinai waɗanda ba sa da shi, ba su da galihu, sannan kuma sai ya zo kan maƙota, maƙotan ma kashi uku: maƙocin da ke da dangantaka kuma musulmi, da maƙocin da yake musulmi ba da dangantaka, da maƙocin da yake ba musulmi ba kuma babu dangantaka. Sannan kuma sai Allah ya kawo wanda bai da ma alaƙa da kai, ba ma ɗan garinku ba ne balle ya zama danginka, shine wabni sabil, wanda yake tafiya akan hanya guzurinsa ya yanke ya tsaya a garinku, shi ma yana da haƙƙi a kanka. Sannan kuma sai waɗanda suke ƙarƙashinka, wa ma malakat aymanukum, a matsayin bayi ko barori. Waɗannan dukkansu suna da haƙƙi a kanmu, kuma kowane haƙƙi a wurin Allah sai Allah ya yi tambaya a kai. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wani mutum mai haƙƙi sai da Allah ya bashi haƙƙinsa, sawa'un a ɗora mishi a kan karan kansa ko a ɗora a kan wani gare shi. Inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa, ba wani mai haƙƙi da Allah bai bashi haƙƙinsa ba. Shi yasa addinin musulunci ya zama shine asalin jagora akan kowane tsari na dokoki na samarwa da mutane haƙoƙi. Babu wani tsari a duniya, sawa'un tsari ne na addini ko tsari ne na rayuwa, wanda ya samar da haƙoƙi kuma ya defining ɗinsu kuma ya ajiye kowa a matsayinsa kamar tsarin musulunci. Shi yasa babban abin da na fi sha'awa kuma na yi karatu a kai a matakin digiri na biyu da na uku shine comparative laws. Kuma cikin comparative laws na fi mai da hankali akan wato yanda ake muƙarana, yanda ake la'akari da haƙoƙi a addinin musulunci da haƙoƙi a sauran tsarurruka na dokoki a duniya. Duk wanda ya shiga cikin wannan ɓangare ya karanta, Comparative fundamental rights na ɗan adam da ma na wanda ba ɗan adam ba, zai gane yadda addinin Musulunci ya yi nisa wajen tabbatar da haƙƙin mai haƙƙi tun mai haƙƙin bai zo ba. A tarihin haƙƙoƙi a duniya, musamman a tsarin dokoki na Bature, gwagwarmayar mutane ne ke samar musu da haƙƙi. Tun kafin lokacin da za a kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ita ce ta yi zamanta da aka samar da United Nations Declaration on Human Rights tun a shekarar 1946, tun kafin wannan lokacin dama addinin Musulunci yana da dokoki, yana da ƙa'idoji da haƙƙoƙi da aka sa na ɗan adam. Dukkan ƙa'idojin da aka ɗauka a matsayin fundamental rights wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi adopting, kuma ƙasashen da suke membobi a Majalisar Ɗinkin Duniya a yau suka sanya shi a cikin kundayensu na tsarin mulki, wanda shine wani ɓangare da aka ɗauka aka sa a cikin constitution ɗin Najeriya, wanda ya fara shiga daga constitution ɗin 1979 da yanzu da yake cikin 1999, wanda shine chapter 4 a cikin constitution. Dukkan waɗannan haƙoƙin babu wanda babu ayoyi ko hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kansu tun kafin a haifi uwar Bature. Saboda haka haƙoƙi a Musulunci tun ba a haifi mutum ba sai Allah ce haƙƙinsa kaza ne idan ya zo. Amma a tsarin Bature sai ka zo ne sai ka yi gwagwarmaya, sai a ga in kukanka ya yi yawa sai a ce eh to kana da haƙƙi kaza. Shi yasa abubuwan da ba a yi kuka a kansu ba har yanzu ba fundamental right ba ne. Yanzu ka ɗauki constitution ɗin Najeriya za ka ga ɗaya daga cikin abin da Musulunci ya fi ba da muhimmanci a kai, haƙƙin gwamnati, a haƙƙin ɗan adam akan gwamnati, wanda shine ɓangaren ƙarshe na cikin lakcan mu. Babu shi a matsayin haƙƙin ɗan adam a cikin constitution ɗin Najeriya, wanda shine chapter 2 na constitution. Constitution ɗin Najeriya ya ce wannan chapter 2 ɗin, wannan mutum bai da haƙƙin da zai iya zuwa kotu ya ce dole sai an tabbatar masa. In ka samu fa bi hawa ni'ima, in baka samu ba ka haƙura. Kamar haƙƙin gwamnati ta samar maka da ilimi a dole, haƙƙin gwamnati ta samar maka da aiki in ka yi ilimin, haƙƙin gwamnati ta samar maka da infrastructure. Waɗannan dukkansu ba ka zuwa kotu ka ce gwamnatin kaza ka kai karanta saboda ba a maka kaza ba a maka kaza ba, wanda zai saurare ka. Saboda dama constitution din ya ce waɗannan haƙoƙi ne da ya kamata a maka, amma ba a maka bai dai ka haƙura kai shiru ko kai ta gwagwarmaya kana nema. Amma a Musulunci suna daga cikin haƙoƙi na farko, kuma su ne ma most fundamental rights. To ne ya nuna maka addinin Musulunci haƙƙi tun kafin ka zo ya ajiye maka haƙƙinka. Shine ma'anar inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu. A tsarin Bature yanzu baka da haƙƙin da zaka ci gado sai in ka zo an yi gwagwarmaya sai aka gano wane ya kamata ya ci gado. Amma a Musulunci kana cikin ciki ba haife ka ba, baka ma san ana maganar ba, baka ma zo duniyan ba, amma Allah ya ce a ajiye maka gado kaza kafin a haife ka idan ubanka ya mutu. To wannan shine yadda zaka gane tsarin addinin Musulunci akan maganar haƙƙi. To haƙƙoƙin nan, haƙƙi na farko daga ciki bayan haƙƙin Allah shine haƙƙin mutum akan kansa. Kowanne daga cikin mun nan ransa yana da haƙƙi a kansa. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki daga cikin tambayan da zai yi, zai maka tambaya akan kanka kai. Kanka ɗin nan kuma ai composition ne na abubuwa da yawa. Abu na farko shine shi ranka, rayuwarka. Allah ya ce haƙƙi ne ka kiyaye shi, wala taqtulu anfusakum, kar ka kashe kanka. Inna Allah kana bikum rahima, Allah yana jin tausayin ku tun ba ku zo duniya ba. Don haka in kun zo duniya kar ka yi sanadiyar da zaka kashe kanka. Kaga in ka kashe kanka ai kanka ne ka kashe, amma wannan kan naka yana da haƙƙi a kanka, ka kare shi. Ka jira Allah da ya kawo ka shi ya ce ka fita a duniyar, amma kar ka yi sanadiyar da zaka bar duniya da kanka. Ha kuma sauran gaɓoɓi naka na jikinka, Allah ce innal sam'a wal basara wal fu'ada, da jinka da ganinka da zuciyarka, kullu ulaika kana anhu mas'ula, sai an tambaye ka akan haƙƙinsu. Ashe ya nuna cewa da kanka da gangan jikin da sauran gaɓoɓin da suke gangan jikin sai an tambaye ka akan su. Ashe ya nuna kanka ma kana da haƙƙi a kanka, kuma dole sai ka saukar da wannan haƙƙin.
Shi yasa Allah ce a ranar kiyama Allah zai ajiye ka ya hana ka magana, ya hana ka magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Sai Allah ya ce hannunka ya magana ya faɗa ko ka bada haƙƙin shi. Wa tukallimuna aydihim. Kafafunka su yi magana ko ka ba su haƙƙin su. Wa arjuluhum bima kanu yaksibu. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Don haka a ranar kiyama Allah zai yi tambaya akan haƙƙin mutum akan kansa. Wannan kansa ɗin ya fara daga kan ransa zuwa sauran gaɓoɓin da suka shafi gangan jikinsa. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ce ka kiyaye gaɓoɓinka, duk abin da zai sa wata gaɓa ta salwanta ko gangan jikin ya salwanta ko ran ya salwanta kar ka yi. Shine ma'anan wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ka sa hannunka inda zai jawo maka halaka. Wannan ai duk kiyaye haƙƙin mutum ne a kansa. Wannan kiyaye haƙƙi ta hanyar protection ko prevention kenan. Prevention shine kada ma ka sa matsala ta same ka. Protection shine idan matsalar ta same ka, za ka yi ka kare wannan matsalar ka rabu da ita. To sai kuma haƙƙi ta ɓangaren wato ka samar wa ranka da gangan jikinka abin da yake bukata don rayuwa ta maka daɗi. Duk abin da Allah ya baka, Allah ya baka ne don kai ka fara amfana da shi kafin wani kuma ya samu. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka samu wata ni'ima ta duniya, ibda bi nafsika, ka fara ba kanka, thumma man ta'ulu, kafin ka zo familinka. Familinka suna da haƙƙi, amma haƙƙinka ya fi na familinka yawa. Shi yasa a shari'a ba a ce ka ji yunwa ka kuma ciyar da iyalanka ba, a'a, sai dai ku ci tare. Idan kuma an rasa sai na mutum ɗaya, kai ka fara ci kafin ka bata. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tut'imuha idza ta'imta. Ba daidai bane a musulunci ka yi sacrificing ranka saboda wai zaka ba da ‘ya'yanka ko zaka ba da iyalanka. So da su ma suna da rai za su iya wani motsin. Kai idan ka yi motsi ka samo, to ka fara ci, saboda da na ciki ake jan na rijiya kafin sai ka ba su. Don haka haƙƙin ɗan adam a kan kansa ya fi girma sama da haƙƙin da wani yake da shi a kansa, kowane ne wani. Sa'an nan kuma addinin musulunci ya ce idan Allah ya baka abu mai daɗi ka ji daɗin. Shi ne ma'anan wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Kar ka manta rabonka, kada ka manta da kanka akan duk wani abu da zai sa ka ji daɗi a cikin rayuwarka. Shi ne ma'anar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Shi ne ma'anar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan Allah ya maka ni'ima yana so ya ga gurbi da alamar ni'iman a tare da kai. Shi yasa haƙƙi ne kai wa matarka sutura, amma sai ka yi naka kafin ka yi nata. Haƙƙi ne ka ba wa iyalanka ilimi, amma sai ka yi naka kafin ka ba su. Haƙƙi ne ka ba wa matarka da iyalanka abubuwa na bukatu na yau da kullum, amma ibda bi nafsi, ka fara da kanka. Shi yasa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera su a cikin hadisin Salman da ya ce inna li rabbika alayka haqqan wa li nafsika alayka haqqan, sannan wa li ahlika alayka haqqan, fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Sai fara da ubangiji kamar yadda muka faɗa a baya, sai kanka kafin kuma iyalanka. Don haka wannan ya nuna mana cewa haƙƙin da mutum yake da shi akan kansa shine ka kula da kanka. Ana fin kula da kai kuma ta ɓangarori guda biyu ne, ai guda uku su ne aka fi so mutum ya kula da kanshi. Shine lafiyarsa na gangan jikinsa, sai kuma dukiyarsa, sai kuma mutuncinsa. Ka mai da hankali akan waɗannan abubuwa guda uku. Shine ma'anar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abdullahi ibn Abbas, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Waɗannan abubuwa suna da alfarma a wurinku, shine da jinannakinku, lafiyarka kenan da ranka, da dukiyoyinku da kuma mutuncinku. Don haka ka ba wa kanka haƙƙin waɗannan abubuwa guda uku, kar ka bari ɗaya daga cikinsu ya salwanta. Ka kiyaye ranka da lafiyarka iya gwargwadon abin da za ka iya. Ka yi kiwon lafiyarka, idan ka yi rashin lafiya ka je ka yi jinya. Duk abin da ka san zai jawo ciwo kaza, kar ka ci, kar ka sha, kar ka je, kar ka aikata. Sannan kuma ka kiyaye dukiyarka.
Kar ka salwantar da dukiyarka. Shi yasa Allah ce wala tubazzir tabdhira, kar ka rinka almubazzaranci, ka rinka kashe dukiyarka extravagantly. A'a, ka rinka yin sa wisely. Shine yasa ya ce waqasid abin nan, walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu ko lam yuktiru. Idan zaka ciyar ko zaka ba wani, kar ka yi yayi yawa kuma kar ka kuntata, ka zama tsaka-tsaki. Wannan duk kiyaye dukiyarka ne, saboda gobe ma da Allah ya baka, ya baka ba don yau kaɗai ba ne, don yau da gobe ne da sauran rayuwarka. Sannan kuma a cikin dukiyarka kuma kai ka fara morarta kafin wani ma ya mora. Wannan duk yana cikin haƙƙinka akan kanka. Sannan sai kuma wato mutuncinka, duk inda ka san zai zubar maka da mutunci kar ka je wurin. Duk inda ka san zai taɓa mutuncinka kar ka aikata. Don haka mutuncinka ma yana da haƙƙi a kanka. Da yawa daga cikin mutane Allah zai kama su a ranar kiyama saboda sun yi sanadiyar da waɗansu suka wulaƙanta mutuncinsu kuma su suka jawo. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaga yana kula da mutuncinsa matuƙa. Shi yasa yafi kowa a duniya kunya. Ko budurwa da take gidan iyayenta ba ta fita ba ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kunya ba. Ai duk saboda kiyaye mutunci ne. Shi yasa yayi daraja, yafi kowa daraja. Duk inda za a ce abun kunya ne ba za ka gan shi a layin ba. Duk yana daga cikin haƙƙin kanka akan kanka. Akwai abun da kuma ya halatta amma bai kamata ba. Shine ma'anar da Bahaushe ke cewa ana barin halal don kunya. Haƙƙin kanka ne ka tsare mutuncinka. Duk inda ka san in ka je zai zama controversial, kar ka je. Duk abin da ka san idan ka yi zai jawo a ta cece ku ce, kar ka yi. Wannan duk yana daga cikin haƙƙin kanka akan kanka. Matar da ka san in ka aure ta zai taɓa mutuncinka, kar ka aure ta. Mijin da kin san in kin aure shi zai taɓa mutuncinki, kar ki aure shi. Shi saka ga Allah ya ci tun a farko ma mutumin banza na mutuniyar banza, mutumiyar banza ta mutumin banza. Shine alkhabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat. Shine azani la yankihu illa zaniya wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Duk wannan saboda kiyaye mutuncin kanka ne. Sannan ƴaƴanka idan ka haifa, ka kula da su ta yanda kar ka bari mutuncin ka ya zuba a kan ƴaƴanka. Baka kula da ƴaƴanka ba, ka basu sun je suna bara ko suna gararan ba ko suna zuwa kwaɗayi a gidan wani ta yanda za a ce wani bai kula da ƴaƴansa ba. Kar ka yi abin da zai sa a kori ƴaƴanka a makaranta har a ce wani bai biya kuɗin makarantar ƴaƴansa ba. Duk wannan zubar da mutuncinka ne. Ba wanda zai ga ƴaƴa an kore su a makaranta ya ce waɗannan yaran ba su da mutunci, sai dai ya ce ubansu bai da mutunci. To duk yana daga cikin haƙƙin kanka. Duk wanda yake da alaƙa da kai da kasan wani abu in ya faru da shi zai taɓa mutuncinka, kar ka bari abin ya faru. Shi yasa za ku gani a cikin al'adar mu mutum yake sa ido da Allah ya bashi amana akan matarsa wajen suwaye ƙawayenta, suwaye abokan hulɗarta, idan tana sana'a a ina take aiki, me da me take yi, yaushe take tashi. A musulunci haƙƙi ne akan mutum ya riƙa sa ido akan wannan, saboda Allah ya bashi amanar matar. To kuma mutuncinta yana da alaƙa da nasa mutuncin. Shi yasa ba laifi ba ne akan miji haka kawai ba tsammani ya ce wa matarsa kawo wayarki, ta buɗe ya ce gaya mun password ɗin, kuma karki sake sa password ɗin da ban sani ba. Yana da wannan haƙƙin ya buɗe da wa take chat, da wa take magana, da wa take gaisuwa, da wa take wane ne wannan, wane ne wancan, duk ya halatta saboda amana Allah ya bashi nata, kuma Allah sai ya tambaye shi akai. To wannan shine ɓangaren haƙƙin mutum akan kansa, tunda a taƙaice muke yi. Haƙƙi na biyu shine haƙƙin mutum, haƙƙin iyalan mutum a kansa. Wannan na ɗan shiga wani ɓangare a cikinsa, shine mutum ya isarwa da iyalansa duk abin da Allah ya wajabta masa. Allah ya wajabta mana akan matanmu da 'ya'yanmu da iyalanmu da zuriyarmu, har ma da waɗanda suke zaune a gidajenmu waɗanda ba 'ya'yanmu ba ne ba matanmu ba ne, duk suna da haƙƙi a kanmu. In dai mutum yana ƙarƙashinka ya zama iyalinka. Kuma Allah ya wajabta mana wannan haƙƙin ne, ya ɗauko tun daga yaro yana ciki kafin uwarsa ta haife shi yana da haƙƙi a kanka. Bayan an haife shi, ranar da za a haife shi yana da haƙƙi a kanka. Bayan aka haife shi a ranar yana da haƙƙi. In ya yi kwana 7 yana da haƙƙi.
In ya yi fara yin shekaru yana da haƙƙi, har ya girma har ka aurar da shi duk yana da haƙƙi a kanka. To yaron da ba a haifa ba kenan, ballantana matar da ka auro. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce idan aka haifi yaro, to wa 'alal mauludi lahu, wanda aka haifa wa ɗan, ba shine uban yaron ba, ai wa shi aka haifa. Wa alaihi, Allah ya ce ya ɗora masa, kaga haƙƙi kenan, ya fara kula da shi. Rizquhunna, a ciyar da uwar abinda za ta ba wa abincin da ya dace da mace da take jego, abincin da nutrition ɗinsa take buƙata saboda ɗan da ta haifa ya samu abincin da ya dace, shine wa alal mauludi lahu rizquhunna. Sai Allah ya ce a ciyar da uwar saboda ɗan. To wannan uwar za a fara ciyar da ita tun tana da ciki irin abincin da ya dace da mai ciki saboda ɗan. Shi yasa Allah saboda adalcinsa ya faɗi haƙoƙin mai ciki a cikin Alƙur'ani, ko da mai cikin an sake ta, ko da saki uku ne. Mutum ya saki matarsa tana da ciki wata ɗaya, kuma ya zama saki uku ne, sakin da ba kome, kuma ba wani haƙƙi da ya rage a tsakaninsa da ita, ko na ta zauna a gidan, ko na ya ciyar da ita, ko na ya tufatar da ita. Amma Allah ya ce wa in kunna ulati hamlin, idan matar tana da ciki ko da saki uku ne, to Allah maɗaukakin sarki ya ce a ɗauki nauyin wurin zamanta da abincinta da tufafinta. Wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna, ku ci gaba da ciyar da su hatta ya da'na hamlahunna, har zuwa lokacin da za su haihu. Ko da gidansu ta je ta zauna, in dai tana da cikinka, to haƙƙin ciyar da ita ba a kan babanta yake ba, sai dai in ya taimaka maka ya baka sadaka. Amma ana mutum yana sako maka ya tana da cikin sati ɗaya, sai ka kira shi sai ka ce to matar da ka sako tana da ciki, don haka bata da ko ruwan sha a gidan nan. In kai haka kai daidai da Alkur'ani. Shi zai rinka aiko da abinci da abin sha da komi na bukatunta har zuwa hatta ya da'ana, har lokacin da za ta haihu. Tana haifuwa kuma sai a koma waccan ayat ta suratul Baqara, wa alal mauludi lahu rizquhunna. Addinin musulunci ina ne zaka samu wannan detail din haƙƙin in ba a cikin Alkur'ani ba? Sa'annan kuma idan yaro ya fara girma, tun ranar da aka haife shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da za a yi masa, a fara bashi ɗanɗanon abinci, kuma kai za ka zo ka tauna abu mai zaƙi ka sa masa. Ai akwai hikimomi masu yawa a cikin nan, don yaron ya tashi ya ji cewa mutumin da aka ɗora masa ya fara ci da shi shine ubansa, kuma bashi abu mai zaƙi ya taɓa, saboda a cikin rayuwarsa ka kula da abun daɗin da yaro yake buƙata, dole sai ka ci gaba da bashi. Ai ba a yau ba ne kaɗai. Shi yasa idan ka bashi a yau, gobe ba za ka bashi ba. Amma saboda farkon abin da zai ɗanɗana a duniya ya zama abu ne mai zaƙin da ya shafi abin da ɗan adam ke so ya ɗanɗana, kuma ya zama daga yawun babansa ko wanda baban ya wakilta, saboda a nuna wa uba haƙƙin da yaro yake da shi a kansa tun daga yau da aka haife shi. A tauna masa dabino a sa masa a baki kafin uwar ta fara bashi mama ake so a yi wannan. Don haka sai ya ci na hannun babansa kafin ya fara shan na hannun mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ma ruwan nonon da za ta sha, baban ne Allah ya ce ya canza cefane lokacin da take da ciki, ya ba ta cefanen da ya dace da mai ciki. Akwai kwalama, akwai kwaɗayi, akwai son abu kaza da abu kaza a wurin mai ciki, duka miji wajibi ne ya ɗauka. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce fa anfiqu alaihinna, kuma wannan al-infaqu alaihinna la yatimmu illa bi infaqi ma yunasibu halahunna. Sannan kuma idan yaro ya kai kwana 7, a je a sayo katon rago a yanka, a ba mutane su ci na sadaka, a ba uwar ta ci nama, a ba kuma 'yan uwa da abokan arziki. A yi wa yaron aski, a ɗauki dunkulen gashin da aka yi na wannan askin, a yi wayin ɗinsa akan abin da ake auna zinariya da azurfa, sai ga nawa ne kuɗin ya kama, sai ka ɗauki wannan kuɗin, inda a ce azurfa ne na gram, gram nawa ne zai kama wannan nauyin, to sai ka ɗauki daidai gwargwadon wannan kuɗin sai ka ba da sadaka.
To aka ce albarkacin wannan yaron ka ba wa wani talaka ya ci a waje ma, ballantana shi yaron da kansa. Wannan duk ishara ce da za a nuna maka haƙƙi yana rataye a kanka dangane da wannan yaron. Sa'an nan kuma sai a ci gaba da kula da shi, abincinsa, suturarsa, tarbiyarsa, tarbiya ta duka ɓangare, tarbiyarsa ta ruhi, ta addini da ilimi, ai tarbiyarsa ta ruhi ta addini kenan, tarbiya ta ƙwaƙwalwa ita ce sa shi ilimi na wayewa da zamani, tarbiyarsa ta tattalin arziki sa shi a hanyar da zai nemi sana'a, tarbiyarsa ta gangan jiki, kiwon lafiya da sama masa sutura, da kuma tarbiyarsa ta gina gangan jikinsa na samar da abincin da ya dace da shi. Akwai ta latifa a nan mai kyau da za ku yi la'akari da ita, da za mu yi la'akari da ita, saboda muhimmancin kula da iyali. Al-Imam Shafi'i ya fassara faɗin Allah ta'ala dangane da maganar haihuwa, wannan ayat da ta shahara a wurinmu, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah ce ku auri biyu, ku auri uku uku, ku auri huɗu huɗu, idan kuna tsoron adalci ku auri ɗaya. Sai Allah ya ce wannan shi yafi kusa gare ku, shi yafi dacewa gare ku ta yadda ba za ku tara iyali ba. Al-Imam Shafi'i ya kai fassara wannan ayar. Wasu magabata suka ce ma'ananta zalika adna alla yakthura iyalukum, wannan shi yafi muku sauƙi yanda iyalanku ba za su yi yawa sama da gwargwadon yanda za ku iya ɗaukan su ba. Mutumin da yake da halin da zai iya mata biyu shi zai yi mata biyu. Wanda tattalin arzikinsa ya ƙasa da mace biyu, mace ɗaya zai aura. Saboda Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Wanda tattalin arzikinsa ya ƙaru daga biyu zai iya uku sai yayi. Wanda tattalin arzikinsa ya kai yanda zai iya huɗu tare da 'ya'yan sai yayi. Idan yanayin 'ya'yan sun cike gurbin da wata mata in ta zo ita ba za ta samu abin da za ta ci ba, to sai Allah ya ce a rage Allah ta'ulu, saboda kar iyalan su yi yawa yanda ba za ka iya ɗauka ba. Shi yasa ake cewa budget da kuma mutum ya rinka duba nawa yake samu, ya income ɗinsa yake, ya tsadar al'amura suke, ya damar da zai iya ɗaukan abu, yana da alaƙa da nawa ne matar da zai ƙara, nawa ne 'ya'yan da zai ƙara haifa. Saboda faɗin Allah ta'ala zalika adana Allah ta'ulu. Amma duk wannan yawanci ba la'akari da su muke yi ba. Don haka addinin musulunci haƙƙi ne na iyalanka, kafin ma ka kawo su sai ka duba kana da provision inda zai iya ɗaukan nauyinsu. Kuma an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama menene haƙƙin iyalan mutum a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka ci abinci su ma su ci abinci, idan ka yi sutura su ma su yi sutura. Kuma za ka iya musu ladabi, amma kar ka yi duka, dukan da zai jawo rauni ko wulaƙanci. Shi yasa ya ce wala tadribil wajh. Yana daga cikin haƙƙinsu shine kula da addininsu. Ka sa ido akan matarka da 'ya'yanka da iyalanka suna sallah. Wa kana ya'muru ahlahu bis sala. Idan akwai wani haƙƙi akan matarka na iyayenta sun bar mata dukiya ko ita tana sana'a, wa zakka, tana ba da zakka, tana ba da haƙƙin Allah, dole miji ya sa ido akan iyalansa saboda kar su jawo masa tambaya a wurin Allah akan abin da ba zai iya amsawa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘ya'yanku ku umarce su da yin sallah tun suna shekara 7, kuma idan sun kai shekara 10 kuna iya dukansu akan sallah idan ba su yi ta ba. Ibn Hajar al-Asqalani Allah ya masa rahama nan ya faɗo wata latifa yake cewa ka lura Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce umarni akan ayi sallah daga shekara 7. Duk abin da yake ƙasa da shekara 7 ba umarni ba ne, sai dai encouragement, sai dai motivation, sai dai a rinka lallaba yaro. Amma kar ka rinka dukan yaro ɗan shekara 6 don bai yi sallah ba, sai dai ka rinka lallaba shi saboda shi a wannan lokacin yana sha'awar ya rinka bin babansa abu ne, ba wani abun da zai ja kana ce yaro ya zo ku je ku yi sallah zai yadda zai je, ba sai ka dake shi ba. Duk mutumin da yake da tsanani wajen yawan dukan yaro har da ɗan shekara 6 ya yi laifi a musulunci. Lokacin da yake alhaddul adna da za a fara dukan yaro akan laifi, shi ma laifin sai in sabon Allah babba kamar barin sallah wanda yana iya sa a kafurta, shine ake iya fara duka. Sannan kuma dukan ɗan shekara 7 ka san ba shine irin na ɗan shekara 8 ba, ballantana ɗan shekara 10. A'a, umarni kai, umarni kenan.
Na ɗan shekara 7 zuwa shekara 8 zuwa shekara 9. Duka ga yaron da yake ƙasa da shekara 10 bai dace da shari'ar musulunci ba. Saboda yaro ɗan ƙasa da shekara 10 yana da matuƙar jin tsoron iyayensa ta yadda zai yi wahala yaro ya saba musu. Idan ka ga yaro ya sangarce ƙasa da shekara 10 da ya kai sai an dake shi, laifin iyayen ne akan rashin tsarin yadda ya kamata su ajiye shi. An samu gurɓatar gidan da wani gida, ko yaron da wasu yara, ko fitansa makaranta baka ga makarantar da ta dace ba, sai je ɗebo abu. Amma in dai yaro yana ƙarƙashin ka, kuna kula da shi yadda ya kamata da uwa da uban, ba zai yi abun da wai sai an dake shi ba ƙasa da shekara 10. In ya kai shekara 10 shine shedan zai iya fara shiga kwakwalwarsa, ya fara sa shi ya koyo waɗansu abubuwa a waje wanda kai baka yadda da shi ba. To wannan shine ya kai lokacin da za a iya dukansa, shine wadribuhum alaiha li ashin. To yana cikin haƙƙin iyalai mutum ya karanci wannan, ya gane tsarin tarbiyya akan yaro. In ka ji ɗan ƙasa da shekara 10 ya fara zagi, a wani wuri ya ji, kuma akwai sahalewan iyayen a ciki ko akwai sakacinsu. Shi yasa in aka zo yin duka wa ɗan shekara 9 akan yana zagi, sai ka dubi wa ya koya masa zagin ka da kakarka da ki yaron. Idan uwarsa ce take zagi a wurin, sai ka san wa zaka daka. Amma ba za ku taru ku ci zalin yaro a gida ya ji, ko kuma uwarsa tana kunna masa talabijin yana ganin abubuwa wanda ba su dace ba, ko ana kunna fina-finai na batsa na turawa yaron yana gani, sai ya zo ya samu wata yarinya a gidan, shi ma yana so ya mata abin da ya ga ana yi a TV. Laifin waye? Laifin yaron ne? Inda ba kyau, me yasa aka kunna a gidansu? Shi ya ɗauka daidai ne. Kuma duk yana cikin abin da ba ma la'akari da shi da lura da cewa abu kaza bai dace 'ya'yanmu su gani ba. Mata ta kunna talabijin, ta kunna Hollywood ko ta kunna Bollywood, suna kallo da yaronta, sai ta ga wani da wani suna rungumar juna ana kiss. Shi ma yaro da ya ga wata yarinya ta zo a gidansa, ya kama ta ya fara mata kiss suna rawa. Sai ki dake shi? In kin dake, sai Allah ya kama ki. Ke kika kawo a gidan, kika ce masa yana da kyau, saboda kuna kallo tare, shi hankalinsa a lokacin da kuke kallo yana duba wannan, ya gama mata tana kallo ta nutsu. Ke ba a wurin kike concentration ba, shi kuma hankalin shi yana duba wannan, shi ma zai gwada. Duk yana daga cikin haƙƙin iyalai akan mutum ya riƙa la'akari da ya ya dace ya rinka discipline, ya ya dace ya rinka gyara tarbiyyarsu tun daga kan matar zuwa 'ya'yan. Kar in yi nisa a nan, wannan kaɗan ne daga cikin haƙƙoƙin da iyalai suke da shi a kanmu. To sai kuma ɗaya ɓangaren shine haƙƙin da mu muke da shi akan wasu. Bari mu fara daga ɓangaren dangoginmu da 'yan uwanmu. Allah ya ce duk wanda yake da 'yan uwa to yana da haƙƙi a kansu. Kuma Allah ya gabatar da haƙƙin dangi akan dangoginsu sama da haƙƙin sauran waɗansu mutane ko da mabukata ne. Ma'anar wannan shine idan kana da shi, wanda ya kamata ya fara shaidawa shine ɗan uwanka na jini. Idan Allah ya baka arziki, idan Allah ya baka wadata, to kafin wani daga cikin ma'aikatanka a gida da leburorinka da direbobinka da waɗanda suka yi maka hidima ko suke maka akan dukiyarka, ɗan uwanka na jini shi ya kamata ya fara shaidawa kafin su. Idan akwai wani alheri da zaka fitar ka raba, zaka ba wa miskinai, zaka ba maƙota, zaka ba wa abokai, amma ka tabbatar da cewa akwai rabon 'yan uwanka kaso mafi yawa sama da waɗancan. Duk inda Allah ya jera haƙoƙi a cikin Alƙur'ani na waɗanda suke da haƙƙi, sai ya fara da haƙƙin dangi kafin yake kawo haƙƙin wanda ba dangi ba. Ayar da muka faɗa, wa abdullahi wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan, sai Allah ya ce wa bidhil qurba. Daga iyaye sai 'yan uwanka kafin aka faɗi sauran. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, ka bayar da haƙƙi ga ma'abocin kusanci na dangantaka, sannan ka ba da haƙƙin miskini. Miskini wanda shine ba danginka ba, a waje yake, duk bukatarsa bai kai ɗan uwanka ba. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Allah yana umarni akan ayi adalci da kyautatawa, kuma Allah ya umarni a bawa dangi, shine ma'anar ita'u dhil qurba. Allah madaukakin sarki ya jera abinda ake ce musu hisalul bir, abubuwan da su ne suke nuna alamar mutum nagari ne a addinin musulunci, tun daga kan imani har zuwa abu na ƙarshe.
Amma Allah maɗaukin sarki, mutum na farko da ya ce in kai mutumin kirki ne, Allah zai ba da shaida cewa kai da gaske mutumin kirki ne, ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. To Allah maɗaukin sarki ya ce shine idan ka tashi bayarwa kana ba wa ƴan uwanka. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitab wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. Abu na farko bayan imani da yake nuna mutum nagari ne shine wa atal mal, mutum yana cire dukiyarsa ya bayar. Amma mutum na farko da za a fara bawa shine zawil qurba, ƴan uwanka dangi, kafin wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasailin wa fir riqab. Duk waɗannan suna zuwa bayan zawil qurba ne. Shi yasa kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce musamman in ana tsananin buƙata, to ‘yan uwanka wanda suke cikin tsananin buƙata, in dai har kana so a ce za ka tsallaka ka zama cikin al'aqaba, to sai ka ba wa danginka makusanta. Falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba. Ya zama maraya kuma amma ɗan dangi. To wannan shine abin da zai sa mutum ya zama yana da nagarta addinin musulunci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi dangane da bayar da sadaka ga dangi, sai ce bayar da sadaka wa dangi birrun ne wasila, nagarta ce ta aikin alkhairi da kuma sada zumunci. Kuma sada zumunci ba shine kawai ziyara ba, ba shine yawan buga waya ba, ba shine in ana biki ka je ba. A'a, ka riƙa tura musu kuɗi idan akwai, ka riƙa ɗaukar nauyin 'ya'yansu ka sa su a makaranta yadda ka sa 'ya'yanka. Duk waɗanda suka mutu daga cikinsu ka kwashi 'ya'yan gwargwadon damar da kake da ita. In damar ka bai kai yadda za ka ɗauki duka ba, ka ce wane kai kuma ɗauki wane, wane ɗauki wane, ku raba. To wannan yana ɗaya daga cikin haƙoƙin da Allah ya ɗora mana, yanda wato duk community na musulmi zai zama akwai sanity da nuna humanity a tsakaninmu. Kuma mutum na farko da ya zama wajibi ya kula da kai shine ɗan uwanka na jini kafin wani. Idan mutum ya zama abin da Bahaushe ke cewa inuwar giginya, na nesa ka sha inuwa, sai dai wanda yake nesa ne zai amfana da shi. Wannan mutum ba alheri a cikin samunsa. Haka ‘yan uwanka suna da haƙƙi a kanka, kai kuma kana da haƙƙi a kan ‘yan uwanka, lallai su taimake ka idan baka da shi. Kuma idan mutum ya samu dama a siyasance, ya samu dama a hukumance, ya jawo ‘yan uwansa ya ba su aiki, ya jawo ‘ya'yansa ya kafa su, ya jawo ‘ya'yansa, ko me mutane za su ce Allah ne ya ce ka jawo na kusa da kai. Annabi Yusufu alayhi salam yana samun wannan damar da Allah ya bashi sarauta a Masar. Rabbi qad ataitani minal mulk. Ya tuna sai ya aika ya ce wa iyalansa, wa tuni bi ahlikum ajma'in, ku zo da ku da iyalanku, ba fa ku din kadai ku zo ba fa, iyalansa nan kuma ba wai mahaifinsa ba ne, ƴan uwansa waɗanda suka jefa shi a rijiya, ƴan uwansa waɗanda suka sai da shi wa sharahu bi thamanin baksin da rahima ma'aduda, ƴan uwansa wanda da sun yi nufin su kashe shi, amma da ya zo da Allah ya bashi dama sai ce ku je ku ɗebo iyalanku da dangoginku su 11, in ka haɗa da matansu da 'ya'yansu da a lokacin sun kai su jikoki, su nawa ne? Wa tuni duk ku zo, ni zan ɗauki nauyinku. Haka ake a musulunci. Wannan fa 'yan uwan da suka nemi su kashe shi kenan. Ashe ba uzuri ba ne don 'yan uwanka ba sa son ka, kai ka zo Abuja sai ka manta da su a ƙauye, ba dalili ba ne. Ai lokacin da nake makaranta ba wanda ya kula da ni, ni ma yanzu na samu. Ai mu da wasu wane ne, dama akwai matsala tsakanin baba da su wane, dama za ka bar su kawai su ma su ji da kansu. Ba haka ba ne a musulunci. Tsarin musulunci shine yana da haƙƙi, sawa'un akwai matsala tsakaninku ko ba matsala a tsakaninku. Wanda ba a yadda ka jawo shi ba shine wanda in ka jawo shi zai cutar da kai. To wannan kuma sai mu koma babin farko na haƙƙin kanka. Amma in dai ba cuta, yanzu ka riga ka samu kafi ƙarfinsa ne, yaushe kuma kawai sai dai ka bashi kashe ku zo ku ci arziki.
Kuma an tashi ba da arziki da ci da taimako wa dangi, ba a tuna baya. Ka yi musu arziki kawai, akwai haƙƙinsu a ciki. Kuma wannan abin da kuka ji mun faɗa, wallahi ba privilege ba ne, right ne. Shi yasa tun farko na mana muƙaddima akan batun right. Yana daga cikin fundamental right ɗin ɗan uwa shine dole sai ya mori dukiyar ɗan uwansa kawai. Kuma kana iya tsayawa ma ka je ka kai kotu ka ce ɗan uwana ya arziki bai ban ba, kotu za ta baka a musulunci ne. Saboda Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu, alhaq shine right, haka haƙƙi ne. To sai abu na ƙarshe saboda lokaci shine haƙƙin da mutum yake da shi akan gwamnati. Wannan kuma ba dangi ba kowa, amma gwamnati ta kowa ce, kuma kowa daga cikinmu ne yana da haƙƙi akan gwamnati. Kuma yana ɗaya daga cikin haƙƙin da ya fi kowanne nauyi shine a ce Allah ya baka dama kana kan gwamnati. Nan ba batun danginka ba ne kawai, danginka za ka ba su privilege ne, amma right kuma shine kowa ka ba shi haƙƙin da ya cancanta ya dace da shi. Idan a cikin danginka sun haɗu tare da wasu kuma duka an cancanta, kana iya ba danginka. Amma inda danginka ba su cancanta ba, to kar ka kawo su ka ajiye su a inda ba su cancanta ba. Nan na kowa da kowa ne. Shine ma'anar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziri sa'a. Idan aka fara ɗora mutane a inda ba su dace ba, saboda shi ɗan uwan wane ne, a yi gwamnati na family and friends, wannan kuma haramun ne. Wancan da muka faɗa na ka ba wa 'yan uwanka privilege ne, kuma kai abin da ka samu ne. Shi Annabi Yusuf ba cewa aka yi yana minista, shi yana babban minista ya naɗa su ƙananan ministoci. A arzikin da ya samu ne sai ya rinka ba su suma, tunda duk wanda yake gwamnati zai samu privileges da yawa, sai ya rinka ba su. Ba wa ma'anansa shine ya riƙa cire wani yana sa ƴan uwansa ba, wannan shi zalunci ne, a musulunci bai halatta ba, sai mutumin da ya cancanta. To duk abin da ka cancanta wajibi ne a baka a tsarin musulunci, kuma haƙƙi ne a musulunci daga cikin haƙƙoƙi da kowa yake da shi, wanda na ce muku tsarin dokoki na Turawa, saboda ba sa so a fitine su idan ka hau mulki, sai aka ɗora. Kuma mu kuma da yake dama a tsarinmu akwai wannan alhala ɗin, tsananin kwaɗayi da tsananin son kai da tsananin mayata, sai mutum ya zo ya mamaye abubuwa baya tunanin haƙƙin kowa, saboda dama ba a ce dole sai an je sai ya ba su ba, wannan abin ya kamata ne a yi musu. To amma tsarin musulunci ba haka ba ne. Wallahi a tsarin musulunci ba wai ɗan adam ba, dabbobi ma, dabbobi wallahi sai Allah ya yi tambaya a kansu. Idan ka dubi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na khulafa'ur rashidun, wanda su ne asalin role models a gare mu a matsayinmu na musulmi wajen gane haƙoƙinmu da haƙoƙin waɗanda suke ƙarƙashinmu a hukumance. Ba za ka yi la'akari da me a rubuce a constitution, me a rubuce a condition of service ɗinka kawai ba. Kai musulmi ne, ka duba daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yaya aka yi. Wannan shine farko tukun kafin ka fara duba wani kundin aikinka. To a tsarin musulunci, ko da a ce a constitution ba a wajabta maka ba, to a tsarin musulunci an wajabta maka bayar da haƙƙi wa kowa. Kuma idan aka zo nan shi ba a nuna bambanci na ɓangaranci, ka fito daga ɓangare kaza, yare kaza, ƙabila kaza, ɗan kudu ko ɗan arewa, namiji ne ko mace, yaro ne ko babba, nan a haƙƙi kowa da kowa ne yana da haƙƙi based on equality and equity. Equality shine a daidaita mutane a inda ya wajaba a daidaita su. Equity shine a bawa kowa haƙƙinsa inda bai wajaba a daidaita ba, sai kowa a bashi daidai matsayinsa, abin da ya cancanta. Wannan abubuwan guda biyu duka suke aiki a musulunci. Ba a yarda da equality a ko ina ba, amma equity a ko ina. Inda ya kamata a yi daidai kuma sai a yi daidai. Inda ya kamata a ajiye kowa a matsayin hierarchy na wane ya cancanta sai wane sai wane, shi kuma wannan sai a yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bibiyar waɗanda suke ƙarƙashinsa, kuma yana hana zalunci a tsakanin mutane, yana hana zalunci a tsakanin dabbobi, yana hana zalunci a tsakanin mutum da dabbarsa wanda ya sa kuɗi ya saya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ji tsakanin wane da wane za a yi rigima, Akan abin da ya shafi tattalin arziki, kamar rigimar gona, kamar rikicin Zubairu da wani ɗan Madina, haka Annabi zai zauna ya hukunci da adalci. Abin da ya shafi kasuwanci tsakanin wane da wane, Annabi ya ce biya shi kuɗin shi. Abin da ya shafi harkar zamantakewan iyali, personal law, tsakanin mutum da matarsa, mata za ta kawo ƙara, miji ya kawo ƙara, kuma duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci. Tsakanin family wanda ya shafi uba da ɗa, uba zai wa ‘yarsa auren dole, Annabi ya zo ya ce ko ki ce kina so ko kuma baka ban raba auren. Abin da ya shafi haƙƙin ciyarwa, wane bai ci da matarsa daidai ba, Annabi ya ce mata je ki ɗiba, ko bai sani ba ki je ku je ku ci abinci. Ko ya bayar amma kuɗin cefane, ya san yanzu abubuwa sun yi tsada, bai bada kuɗin cefanen da ya dace ba, Annabi ya ce sauran excess ɗin excellent je ki ɗiba ko bai sani ba, in dai za ki yi bil ma'ruf. Ha kuma tsakanin 'ya'ya, wani ya zo ya raba ya ce kai na baka fili kaza, kai ban baka ba, kai saboda ɗan gidan wance ne, kai mamanka bata da kirki, don haka haka za ku haƙura, wannan ka yi kaza. Manzon Allah ya ce ittaqullaha wa adilu baina auladikum. Duk haka yake adalci a tsakanin kowa a kowane ɓangare, dukkan aspects na law, family law, economic law, constitutional law, kowane ɓangare. Wannan shine haƙƙin da mutum yake da shi akan hukuma ta kula da shi kuma ta bashi haƙƙinsa inda ya dace. Haka kuma tsakanin mutane da dabbobin da suka mallaka. Dabba za ta kawo ƙarar ubangidanta a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah akan waɗannan albaha'im, don kun ga ba sa magana. Ga wannan raƙumin ya kamun ƙararka cewa kana dukansa, kana ɗora masa kayan da ya fi ƙarfinsa, kuma baka bashi abinci yana isansa. Ku ji tsoron Allah, Allah zai muku hisabi a kai. Da kuɗin ka saya fa, kuma za ka iya dannewa ka yanka. An yarda idan ka danna ka yanka ba ka yi laifi ba, amma ka bar shi da rai kuma ka cuce shi, nan kuma sai ka shiga wuta in baka kiyaye ba. In za ka yanka wannan ka yanka, amma in ka zo yankawa fa ahsinul qitl, fa ahsinul dhibha, ka yanka shi ta yadda za ka kyautata, kar ka yanka shi yadda zai ji zafi. Kai dai kawai ka ci, ka yi yanda ran zai fita, ka ci nama, iyaka haƙƙinka kenan. Amma ka yi mutilating ɗinsa, wannan kuma ka shiga haƙƙinsa. To manzon Allah da ya kula da haƙƙin dabba a hannun wanda ya saye shi, ya kake tsammani tsakanin ɗan adam da ɗan adam? Haka tsakanin dabba da dabba. Ya ce rago mai ƙaho idan ya yi karo da ragon da bai da ƙaho kuma ya cuce shi, in an ji ranar kiyama sai an rama masa. Ya ce wallahi la tu'addunnal huquqa ila ahliha, ko ku isar da haƙoƙi wa duk wanda ya cancanta, ko in kun je lahira za ku sha mamaki, don Allah zai yi hukunci akan haƙƙi har tsakanin dabba da dabba. To idan tsakanin rago da rago sai an yi hisabi a ranar kiyama, tsakanin wane da wane fa, tsakanin wance da wance fa. Wannan haka wajibi ne gwamnati ta tsayar da adalcin da zai sa kowa ya riƙa jin yana tsoron kar ya shiga haƙƙin wani, kar ya taɓa hurumin wani. Sa'an nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gadar da wannan akan khalifofinsa. Haka Abubakar yayi, haka Umar yayi, haka Uthman yayi, haka Ali yayi, radiyallahu anhum ajma'i. Dukkan su haka suka yi. A zamanin gwamnatin Umar dan Khattab, wanda shine yafi dadewa, shekara 10 yana kan mulki in banda Uthman, kuma wanda aka fi ganin alamar shimfiɗa adalci a tsakanin mutane, wanda ya ishi mutum izina akan haƙƙin da mutum yake da shi akan gwamnati. Umar ɗan Khattab ta kowane ɓangare ya yi adalci wa masu kuɗi, ya yi adalci wa talakawa, ya yi adalci wa shugabanni, sarakuna da gwamnonin da ya naɗa, ya yi adalci wa masu bin su, ya yi adalci wa kowane ɓangare na ɗan adam da kowane mataki. To ballantana talaka kan na ƙasa. Tun lokacin da ya hau mulki ya ce to duk mai ƙarfi fa a wurina ba mai ƙarfi ba ne, kuma duk mara mai rauni a wurina ba mai rauni ba ne, ni ne rauni, ni ne ƙarfin. Idan kana da rauni zan maka ciko, idan kana da ƙarfi zan rage maka, saboda kar a samu operation. To ya wajaba akan duk wanda ya zama yana riƙe da madafan iko ya yi kula da haƙoƙin arra'iyya. Wani lokaci Umar yakan hana kansa abinci, wallahi gashi an kawo masa abin karyawa, sai ce sai an bincika akwai wanda bai karya ba. Idan akwai mutum ɗaya da aka ce bai karya ba, wallahi sai haƙura ya ce ba zai ci ba. Lokacin da aka yi Amul Ramada, shekarar da aka yi wani tsananin yunwa da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi kafinsa, Umar ɗan Khattab ya wahala ta yadda wanda suka yi zamani da shi suka ce ya canza, ya zama baƙar fata. Umar ɗan Khattab farar fata ne, cikakken Balarabe ba Quraishi. Amma wallahi saboda tsabar wahalar da mutane suke sha, mutanen ƙauyuka sun kwararo sun dawo cikin birni saboda ba abinci. An yi yunwa, an yi ruwa, an ɗauke ruwa, dabbobi sun mutu, ba abinci. Umar ɗan Khattab ya sa aka kafa sansanoni na irin yadda ake sa na 'yan gudun hijira, a sa wuraren da ake dafa abinci na kowa da kowa. Ya sa aka kashe murhun gidansa, aka daina dafa abinci. Ya ce da mu da iyalan gidana mu je mu rinka bin layi a inda za a ci abincin 'yan gudun hijira, kuma sai an gama raba kowa kwanon ƙarshe sai mu yi shiyarin da sauran talakawa. Wallahi haka ya riƙa yi. Ya fara wannan tun lokacin da wani ɗan ƙauye ya zo, aka ce to ga wani ɗan ƙauye nan ya zo maka ziyara, an ce an fara yunwa a gari kaza. Aka kawo masa abinci, sai ce zo mu ci abinci. Da suka fara ci sai ga yana haɗama, yana ta ci haka, gurasa aka kawo, kuma ga mai, ga waye ne, ga abubuwan da za ka sa wanda za su zama abin da za a haɗa da gurasa, sai yana ta cin abin nan zalla, baya sawa da mai ɗin. Sai ce ya na ga baka sawa a miya, baka sa ga farfesu, ga wane ne? Ya ce a'a, ya ce ai rabona da wannan, ya ce ni yanzu buƙata ta ita ce abin da zai tare mun yunwa. Rabona da in ci gurasar ma kanta tun yaushe, batun nama da mai da waye kuma na ai namanta tsakanina da shi. Tun daga lokacin Umar ya ce wallahi na haramta wa kaina cin nama a gidana, na haramta wa kaina cin mai a gidana, har sai lokacin da talakawa suka zama daidai da za su iya cin nama da mai. Ba a sake yin miyan nama a gidansa ba sai da aka gama wannan yunwar, ya zama ko ina an samu tukunna. Mu yanzu ba wannan muke la'akari da shi ba. Na talakan ne ma za mu kwashe mu ƙara da namu. Idan ana rashin zaman lafiya sai mu koma mu ɗebi iyalanmu mu kai su inda za su samu safety, mu kuma mu zauna mu ci gaba da wawura. Ba yanda za ka yi irin wannan kuma ka ce wai ranar kiyama haka kawai saboda ka riƙa salatin annabi haka kawai sai ka ce za ka shiga aljanna, su kuma talakawanka suna kan layi. Wallahi Allah ba azalumi ba ne. Billahi ladhi duk salatin ka wa annabi sallallahu alaihi wasallam, idan baka isar da haƙoƙin da Allah ya ɗora maka na talaka ba, wallahi kafarka ba za ta gusa daga filin kiyama ba sai duk sun watse tukunna, an samu babu wanda yake da haƙƙin da ya rage wanda baka isar ba. Idan ko suka taru haƙƙin nan suka yi maka yawa, to waɗannan mutanen su za a raba musu sallarka, su za a raba musu azuminka, su za a raba musu umrarka. Mutum bai taba zuwa umra ba saboda talaka ne, labarin ta yake ji, bai taba ganin ɗakin Ka'aba ba sai a hoto, sai ya samu a cikin rekod ɗinsa akwai umra. Ta ya aka ka samu umra? Shine oga ne wanda kuɗinsa ya makale bai bashi ba, ba a biya shi kazansa ba, sai aka ɗauko umransa aka bashi. Duk ladan da ake tara umran nan sai a ce ya je aljanna. Shi kuma wannan bai taba shan giya ba, bai taba kaza ba, sai a ɗebo giyar wancan sai a sa masa, an sa masa. Wannan shine ma'anan al-muflis. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka Allah zai adalci a lahira. Sai a ɗauko laifinsa, sai a fatutrahu alaihi thumma yutrahu finnar. Sai a ɗauko laifin wani da dashi bai yi ba saboda ya cuci wancan, sai a ɗora masa kuma sai a tura shi wuta. Haka wajibi ne akan mu mu kula da haƙƙin waɗanda suke ƙarƙashin mu. Kuma kowa a cikin mu yana da haƙƙi akan hukuma, hukuma kuma tana da haƙƙi akan mu duka. Kowa ya isar da haƙƙin da yake kansa. Kowa daga cikin mu nan Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi akan abin da ya ɗora masa. Kada mu yarda mu koma wurin Allah ba tare da mun tanaji amsan da za mu amsa ba akan haƙƙoƙin da Allah ya ɗora mana. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda na faɗa na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tabbata duk kun yarda da ni cewa malam ya yi wa wannan maudu'i justice ake cewa a turanci ko sosai sosai kuwa. Muna godiya, Allah saka da alheri, Allah ƙara ilimi, Allah ƙara ɗaukaka. Za mu ba da ɗan mintuna kaɗan da za mu karɓi tambayoyi daga wajen masu sauraro. Akwai mai tambaya ko mai ƙarin bayani sai ya ɗaga hannu da Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni tambaya ce nake son yi wata magana da Professor ya faɗa wanda ta tsorata ni sosai gaskiyar magana. Magana da yake cewa yawan kuka akan haƙƙinka wajen gwamnati shi ke sa gwamnati ta baka haƙƙinka. Kenan idan wani abu ya taso na haƙƙinka, in dai za ka yi shiru, to sai a yi shiru kenan. Shi nake son Professor ya ƙara mana bayani akan wannan. Idan wani abu ya taso mana kamar yadda maganar harajin nan ta taso, to kenan mu fito mu ta kuka har a saurare mu ko kuwa za mu yi? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma Professor da alkhairi da kuma sauran yan uwa baki ɗaya. Babu shakka abin da ni nake so wala Allah Professor ya duba a kai shine muna samun yanzu waɗansu matasa da wasu malamai wa'anda gaskiya wala Allah fahimtansu ne ga Ƙur'ani da Sunna bai wato yi nisa ba, ko kuma wato da gangan suke yi, suna ta ƙoƙarin nuna wa duniya ba a yi wa shugabanni wa'azi, ba a iya cewa komai game da gwamnati, ba a iya cewa komai game da shugabanci, da haka sai dai a yi shiru, sai dai kawai a bi. To wannan bin a yi shiru abin nan shine kenan maslaha, ko dai a yi magana ɗin, tun daga ayoyin Ƙur'ani sun nuna duk bayin Allah ya kamata su yi wa Allah da manzo da'a, kuma wa'azi har gidan annabi an yi masa wa'azi, an yi wa matan annabi wa'azi, ya nisa annabi, ya nisa annabi, an yi musu wa'azi. Shi annabi kansa an ce masa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, shi shugaba ne kuma an ce masa ittaqillah. To ban sani ba da yadda professor zai wato ga lamarin da kuma ainihin tsokaci a kai. Wallahu a'lam. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Ni tambaya ta ita ce, idan kaman a wurin aiki, yadda in ana wurin aiki zaka ga kaman mutum is from maybe ko the south, sai ya ɗauki mutanen shi haka sosai because yana so ya ƙarfafa nashi wurin community ɗin shi. Idan kai as musulmi ɗan arewa ba ka yi ba, haka zaka ga mutane daga wuri ɗaya sun zo. Idan kai ka ɗauki naka mutanen, amma kuma based on merit, shi da kwai baka yi daidai ba.
Tambayar da take shine maganar idan mutum yana da wani matsayi zai iya assasa. Masha Allah. Yayi ko? To masha Allah. Ita ma ta ce wanda ya tambaya a baya ya yi tambayar da take son ta yi. Na mata, akwai wata tambaya? To masha Allah. Prof, an ce za a iya ko ba da an ta ansa wayannan kafin mu je kan Masha Allah.
Idan aka yi su ma ya isa. Ina roƙon mai girma shugaban zama ya bani dama in ci gaba da amsawa daga nan. To, kafin amsa waɗannan da suka yi tambayoyi, akwai wanda ya rubuto tambayarsa wanda ya fi alaƙa kai tsaye da magana da muka yi, haka bari fara da shi.
Da za ka kai masa zan ara masa.
Shi ya ce ko ita ta ce wai a nemi faɗakarwa akan waɗansu abubuwa guda biyar da ake yi na kurakurai a cikin maganar zumunci, kamar nisantar ɗan uwa saboda rashin arziki, goranta musu bayan an kyautata musu, zaɓen wanda za a yi zumunci da shi, ƙin ziyartar su saboda rashin wadata, da kuma fifita mawadata a cikin 'yan uwa na kusa. Wayannan duka kamar maimaici ne na abubuwa iri ɗaya, amma dukansu waɗannan laifuffuka ne daga cikin laifukan da mutane suke yi akan batun sada zumunci. Mun karanto ayoyin Alƙur'ani Da suka zo akan 'yan uwa ba tare da bambance wani irin ɗan uwa ba wajen social ko economic status ɗin mutum baya determining waye za a yi zumunci da shi, waye ba za a yi ba. Akwai kuskuren da muke da shi, mawadata sai su nesanta kansu da matalauta, su rinka fifita kuma suna bambanta yanayin 'ya'yansu tsakanin ina za su je, me za su yi, da suwa za su yi abota idan suna da wadata. Da kuma kuskuren da su matalautan suke yi na mutum ya rinka jan jiki kar ya je gidan ɗan uwansa mai kuɗi, kar a ce yana da kwaɗayi ne. Wannan duka kuskure ne. Kai ka yi isolating kanka, ka daina associating da waɗancan, baka ɗebi 'ya'yanka ka riƙa kai su ƙauye ba, baka ɗebi matanka ka riƙa kai su gidajen 'yan uwanka talakawa ba, kuskure ne. Baka rinka ba su abin da kake ci a gidanka su ma su riƙa taɓawa ba, kuskure ne. Baka riƙa ɗaukan sutura daga gidanka ko irin wanda kuka sa ko irin wanda yake ƙasa da haka su ma ka ba su su riƙa ɗanawa ba, kuskure ne. Akwai wasu daga cikinmu da za ga mutum yana da kaya sutura excess na wanda baya buƙatar su, za su iya shekara bai sa wani ba, amma yana da 'yan uwa a can su kuma ba su da rigar da za su same amfanin wannan kayan. Ai Allah bai hana maka ba, kana daman da zaka ɗinka wasu waɗanda duk ka sa ka ɗauka ka kai wa 'yan uwanka. Akwai mutumin da shi yanzu in ya sa kayan da aka yi shekara ana sawa, shi a wurinsa kamar an yi masa sabon ɗinki ne, kuma zai ji yana da alfarmar da kai da ka sa kayan ma kai baka ma jin irin wannan alfarmar. Haka kayan matanka, haka kayan ƴaƴanka, a riƙa ɗaukar irin wannan ana kaiwa, akwai masu buƙata. Shine ma'anan wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, irin abin da kake so, abin da ya rage. Saboda Allah ce wa yas'alunaka ma zan fiquna qulil afu, excess sai ka ɗauka sai a riƙa kai musu. Excess ɗin abinci wanda ka san ba ci za ku yi ba, sai ku ɗauka sai a kai musu. Idan wanda yake dafaffe ne suna makota, ɗauka a san musu. Idan wanda yake ro ne wanda ba a dafa ba, a ɗauka a kai musu. Duk wanda yana daga ciki. Kai kuma talaka, idan ɗan uwanka ne ka je mishi zumunci saboda Allah. Idan ya baka fa bi hawa ne, in bai baka ba kar ka daina zuwa. To amma yin gori shi kuma wannan babban laifi ne a musulunci. Waɗansu malamai ma sun sace a cikin alkaba'ir, shine yin gori bayan ka bayar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙirga shi ɗaya daga cikin waɗanda a ranar kiyama Allah ko kallon su ba zai yi ba. Shine almannan, mai bayarwa kuma ya gori, musamman kuma ɗan uwanka ko ƴaƴan ƴan uwanka. Ba ni na maka kaza ba, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Wannan halin Fir'auna ne. Ƴaƴan wani dubiyan da suke, dubiyan da kaza, ba ni ne nake riƙe ƴaƴansa ba, ba ni ne masa kaza ba, gashi yana mun kaza. A'a, ba daidai ba ne a tsarin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi ya jawo dangoginsa duka, zaka ji su ne a kusa kusa. Duk musulmin nan da suke cikin ƴan uwansa dukkan su suna cikin na kusa da shi. Amma ba wanda zaka taba jin gori, wani ma bai san cewa wane wane dangin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi saboda zumuncinsa har wanda ba dangi ba, in dai da ƴan gidansu ne ya tashi ya samu. Usama ibn Zaid ai ba danginsa ba ne, amma har ana ce masa alhibbu ibn alhibb, masoyi dan masoyi, saboda an so babansa Zaidu bawa ne a gidansu, bawan babansa ne, shi ya gada, ya ƙaunace shi kuma ya ƙaunaci zuriyarsa. To nan shine zumunci na gaskiya, ba batun gori a ciki. To a cikin wannan ina gani na amsa duka ɓangarorin. To sai waɗanda suka yi tambaya, duka waɗannan malamai ne, mal mas'ulu an habi alama min sa'il, amma dai kawai suna so a faɗa saboda waɗansu ne. Malamin da ya fara yin magana dangane da yin shiru akan haƙoƙi, ba na faɗi wannan fa akan fi siyaqi madah ba ne, na faɗa ne akan fi siyaqi zam, akan dokokin da ba na musulunci ba, ba a samun su sai an yi gwagwarmaya a kai. Duk wanda ya karanta history of rights a cikin dokoki na bature ya san da cewa kowace doka da kaga an sa ta a matsayin right sai da aka wahala, aka zubar da jini, wani ma sai da aka yi yaƙin basasa, wani aka rasa dukiya, aka rasa rai, aka rasa mutunci, aka rasa kujera na mulki kafin aka samar da su. Yanzu kamar right of human liberty, haƙƙin ɗan adam na kar ya yi bauta, kafin a daina bauta mutum nawa aka kashe, mutum na kuɗi nawa aka kashe. Sannan kuma da sauran haƙoƙi duka, da kuma freedom from discrimination, kar Kar a ce ku saniyan ware ne, ko ku akalliya ne, ku wa'annan ba ku da wasu haƙoƙi, ku kuna second class citizens ne. Duk da haka ake a zamanin Turawa. A Musulunci ne Allah bai yarda da wannan ba. Ya bani Adama Allah yake ce mana duka, ya ayyuhan nasu Allah yake ce mana. Allah ce ya bambanta mu ne lita'arafu, ba don wani yafi wani ba. Duk wannan sai a Musulunci aka sani. Bature ne daga baya zo. Don haka abin da nake cewa shine, shi a wurin Bature bai san kana da haƙƙi ba sai ka motsa. In kai shiru baka da shi ne. Shine abin da nake nufi. Ba wai ina nufi mu yanzu sai mu yi shiru saboda a'a, a tsarin Bature. Amma ni ina magana akan tsarin Musulunci ne. Ba wani haƙƙi da sai ka faɗa, dama a rubuce ki. Duk abin da zaka tattauna akan batun haƙƙin ɗan adam, to zaka same shi a rubuce, dama Allah ya ajiye shi a matsayin haƙƙinka. Na fata ana fahimta. Saboda haka kuma bana promoting a yi koyi da tsarin Bature a gwama addinin Musulunci da shi. Mu addinin Musulunci ba mu san cewa sai mutum ya tashi, wai ka tashi voice of the voiceless, ka tashi a yi ta hayaniya kafin a san kuna da kaza. A'a, mu a tsarin Musulunci ana bin abu ne a tsare cikin doka da oda. Kuma in kuna da duk wani mutum responsible a matsayin shugaba, shi zai tambaya mai kuke buƙata, sai a rubuta a tattauna a kai. Yanzu irin abubuwan da muke da su na hayaniya a nan, kuna jin irin sa ne a Saudi Arabia? Kuna jin mutane suna fito su yi protest? Kuna jin mutane suna neman wai a yi musu kaza? Amma me ba a yi musu? So da suna da tsari ne na majalisu shura, ba irin namu na nan ba. Su parliament ɗinsu za a zo ne daga tsakaninmu nan, sai a ce kai ne limamin wuri kaza, kai ne mutane suka fi yawan zuwa wurinka, don haka ka san menene damuwar garinku ko communitinku, don haka kana da membership a cikin parliament. Sai gwamnati ta naɗa ka, ba zaɓe ake yi ba. To idan ka je kai kuma dama an san kana da qualities na uprightness, za ka wakilci mutane ne, sai ka riƙa ce a wuri kaza muna bukatan kaza, ana bukatan kaza, kana kusa da mutane. Shi yasa kawai sai dai ku ga an zo ana tonon wuri kaza za a yi hanya, ba ku taba zuwa kun je kun faɗa ba. Ana buƙata za a kawo wuta a wuri kaza, za a yi kaza. Duk abin da ake buƙata na ɗan adam ba sai mutane sun nema ba. Haka ne a tsarin Musulunci. To amma in ya kama za ku neman wanda ba a sani ba, shi kuma sai ku je ku nema, amma ta hanyar hikima. Mu a tsarin Musulunci ba a zuwa ta kan mumbari a faɗi buƙatar mutane. Ba sai kun je kan mumbari ba, kuna da direct access. Mu a cikin Musulunci ba sai ka rubuta a jarida ba. Mu a tsarin Musulunci ba sai ka je kafofin watsa labarai kana ce ba a mana kaza, muna bukatan kaza. Wannan shi yake sa irin tsarin mu na wannan mummunan tsarin na Bature, idan aka yi muku sai ku ɗauka ba right ba ne, privilege ne, don an yi ƙi ma mutane kaza, wasu an yi muku kaza kaza, mutum ya fito a muna godiya an mana titi kaza, muna godiya an kawo ruwa. Wa ga maka zaka gode akai? Har ya kamata ne ka zo ka ce an mana ruwa amma ruwan ya kasa, an yi titi amma titin ya kasa. A tsarin Musulunci duk ba bukatan ka zo ka gode. Allah ne ya ce dole a maka, kuma shi ya aiko da arzikin ya ce dole a baka. Akan me zaka gode? Duk wannan gode wanda ake yi din, wanda aka ce a gode masa shine babanka, anish kurli wali walidayka. Waye a cikin mu yake haka? Waye taba zuwa durƙusa gaban babansa ya ce baba, yau shekara 10 kana ci da ni kyauta, Allah ya saka da alheri? Ba wanda yake wannan. Wanda aka ce a gode masa ba mu gode ba, mun zo muna ta gode wanda ba su yi abu a gode musu ba. Don haka wannan tsarin ba daidai ba ne da tsarin Musulunci. Amma a yanzu tunda babu na Musuluncin, dole irin wancan, to irin wancan za a yi. Shine maganar da wannan mai tambaya ta farko da na biyu, da cewa yanzu in an zo irin wannan sai mu tashi mu faɗa. Eh, ku faɗa mana, ai ba hana ku faɗa ba, amma ka faɗa da hikima. Mutumin da yake da hikima yana iya isar da saƙo da hukuma za ta ji ba tare da sai ya yi provoking kowa ba, ba tare da sai ya taɓa haƙƙin kowa ba. Tsarin da muke ciki a yanzu ba tsari ba ne na yanda gwamnati za ta san damuwarka sai ka faɗa. To za ka iya faɗan, musamman damuwar da ta shafi masalih amma na musulmi gaba ɗaya, abin da ya shafi ƙasa ko abin da ya shafi al'umma ko abin da ya shafi musulmi kaɗai. Ku faɗa akan mumbari ba laifi ba ne, amma ba sai ka ci mutuncin wani ba. Shi wannan cin mutuncin baya jawowa wai a biya maka buƙata, kuma yana jawo maka matsala ne a siyasance da amalantan naka ma. A daidai lokacin da ka ce wane bai maka daidai ba, ka zo za ka yi zage-zage saboda ɗan siyasa ne. To a daidai lokacin akwai wani ɗalibinka, shi kuma a ƙarƙashinsa yake yana ji, daga ranar kai kuma ka raba gari da shi, kai kuma na kowa da kowa ne, kana buƙatar saƙon ka je kunnen kowa. Wani zai iya ƙin wata aya ko wani hadisi da ka kawo saboda ka zagi ubangidansa. To a sanadiyar ka yau an ƙi a saurari aya, ka jawo mana barna ne ko ka mana gyara? Sannan wannan abin da gaba ɗan ba dole a yi ba. Yawancin mutane suna amfani da mumbarin su don su ɗana ne, ba wai don suna so a gyara ba.
Ko don suna so su kawo kansu popularity saboda a ce wane su ne kadai suka yi magana. Shine mai tambaya ta gaba cewa wai malamai waɗanda suke zargin cewa ba sa magana, kar ku rinka sauraron irin waɗannan. Ku gane wani abu, muna da wani mentality da wani notion in cewa wato idan mutanenmu a social media ba su riƙa yabonmu a kan tsarin ba, to kaman ba daidai muke yi ba. Wai da mu masu karantarwar da masu comment a social media, waye malamin wani? Yanzu sai ka bari masu comment su ne malaman ka, su za su rinka gaya maka me ya kamata ka faɗa, yaushe ka faɗa, yaushe ya kamata ka faɗa, ta yaya za ka faɗa. Idan abu daidai ne, kai ka sani a littafi, ku ne wanda Allah ya baku za ku koya musu. Ku rinka koya musu a aiki da magana, ba su za su rinka gaya muku me ya kamata a yi kuma yaushe ya kamata a yi kuma wawa ya kamata a yi ba. Amma in muka koma irin wannan, wallahi mun zama gagawiyun, da mu da su gara su ma. Saboda duk mutumin da ya ce zai rinka bin comment ɗin irin waɗannan, ya ga a wuri kaza an yi kaza, yana so ya ɗora maka kai ma kai irin haka, ai ka ɓata. Saboda haka mutane da yawa, wani yakan tashi ya magana, da bai niyan yayi magana ba, amma an ce malamai sun yi shiru, shi zai to wace maka dama ba shiru ake yi ba, shiru ake yi dama. Malami magana da surutu ake so yayi? Malami ya fi so ya damu da action da kuma me ya kamata a yi don mutane su amfana. Kuma Allah ce ko wa'azi za ka yi fa, kar ka yi shi sai in ka tabbatar ka auna zai yi amfani. Fadhakkir in nafa'ati, ka yi wa'azi idan wa'azin zai yi amfani. In wa'azi in ka yi ba zai yi amfani ba, kar ka yi. Saboda amfani wa'azi an yayi shi ne don a yi amfani, amma in ba zai yi amfani ba, ba a so a yi. Shi yasa ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, idza kana la tanfa'ul mu'minin wala fala tudhakkir. To wani yakan faɗa ne don kawai shi ya ɗana, kuma shi kansa ya san wallahi ba zai sa a gyara ba. Yanzu inda za mu zama wayayyu, yadda malam yake matsayin shugaban majalisar limamai, sai kai kana matsayin liman kaza, kai kana kaji issue na kaza na kaza na kaza, sai ka taso da kai da ɗan uwanka liman da kai da in aka je majalisar wanda shekaran jiya aka yi zama har Imam Ali ya yi ta cewa ya kamata ni ma in halarta. Inda za su taso sai ku zo ku samu malam, sai a tattauna, a ce wannan abun is a national issue, issue ne da ya shafi Abuja, issue ne da ya shafi ƙasa, issue ne ya shafi kaza. Wannan malamin mutuncin da yake da shi a ƙasar nan ya kai yanda in ya je majalisa dukkan za su saurare shi. To a madadin ka je ka faɗa a mumbarin ka, sai ka zo ka same shi, sai zama ra'ayi ne naku duka, sai ku rubuta a rubuce. Wannan shine intellectuality, wannan shine ci gaba, shine wayewa, ba abin da mutane suka ce mu yi ba. Yanzu tsakani da Allah, irin masu rubuce-rubucen nan, ka taba jin malam ka ji bakinsa a ce ka kowa ya shiru sai Sheikh Tajuddin? Ba ruwansa da irin wannan hayaniyar. Idan zai yi magana, zai magana inda ya dace ne. To irin waɗannan sunan da suka dace da zamani da kuma addini. To in aka zo sai ya jagoranta, sai aka ce ana buƙatar kaza da kaza. Mun samu matsala na wannan baiwar Allah da ta ce kamar yanzu wani in an bashi dama sai ya kawo mutanen kudu, mutanen kaza, sai zai kakkafa. To sai malam ya gane wannan, sai ce yanzu ku tashi mu je, mun gano akwai irin wani a hukuma kaza, a hukuma kaza a nan Abuja. Don haka ku tashi da sunan musulmi a Abuja, da sunan limamai, da sunan masallatai, da sunan mimbarori, mu je Federal Character Commission, mu je majalisa, mu je kaza, mu je kaza. Sai ka goyi bayansa, sai aka zaɓi mutane ƙwararru wanda za su yi magana na hankali, suka je suka tsaya. Wai ba zai saurare su ba? Wallahi wannan ya fi tasirin da a cikin majalisa da kuke ganin nan, a cikin ko cabinet na kowane shugaba ne, wallahi akwai mutanen Allah fa na gaske, amma ba a yi musu kyakkyawan approach ba, shi yasa su ba su ma san me ya kamata su yi ba. Mu ya kamata mu koya musu. Yau da za mu tashi a zaɓi mutum ɗaya biyu masu hankalin, sai aka je majalisa aka kira su, aka zauna da su, mun zo muku har nan, suna ganin darajar malam, kowace juma'a suna zuwa su yi sallah a bayansa, yau ya kai musu ziyara, za su gane ashe ya nuna cewa suna da wani amfani. Ga abin da muke buƙata. Wallahi za su tsaya ka ga an yi jijiyar wuya, komi sai an yi muku. Tawa mutum ya tashi shi kaɗansa yana inna alhamdulillah, yana ta hayaniyarsa, ya gama, waye zai saurare ka? Sai dai a ta yaɗawa mutane su ta cewa kayi ƙoƙari. Waɗancan kuma ko gani ma ba sa yi, ina suke da lokacin da za su saurari wannan abu? Don haka a cikin abin da kika faɗa, baiwar Allah, idan ka samu dama da zaka jawo 'yan uwanka, abin da na faɗa kenan, kuma 'yan uwanka sun cancanta, to kai wa 'yan uwanka gwargwadon yadda ba za ka saba doka ba. Ƙa'idoji ne na federal character cewa kar a manta da kowane ɓangare. Mu yanzu a ƙasar nan bashi muke bi kusan kowane sector, musamman a federal government.
Ba inda ba a yi zalunci an danne ɓangaren arewa ba, kusan kowace jiha a arewa. Don haka yanzu adalci shine ka je ka kawo 'yan uwanka da dangoginka mutanen can don mu samu a yi balancing a cike gurbinmu. Don haka ta ina kai laifi? Ina fata an fahimta. Zalunci shine ba a yarda da shi ba. Kar ka zo ga haƙƙinsu. A musulunci ba a yarda da wata kujera mutum ya cancanta kuma ba musulmi ba ne kuma ɗan ƙasa ne kuma ba wata cutarwa zai wa musulunci ba, sai ka ce dole sai musulmi. Kamar yadda ba a yarda kana matsayin likita a National Hospital a kama ka wanda ba musulmi ba, ka fara treatment ɗinsa, sai musulmi ya zo, sai ka bar shi shi sai ka koma wancan saboda shi musulmi ne, ba a yarda ba. Kowa yana da haƙƙi. Amma idan aka kawo mutum biyu sun cancanta a lokaci guda, to a nan ne ake ɗauka al'awwalu fal awwal, nan shine musulmi kafin wancan. Na fata kuna fahimta. Amma ka danne haƙƙin wani saboda shi namiji ne, ita mace ce, wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba, wannan ɗan kudu, wannan ɗan arewa, shine abin da ba a yadda ba. Zalunci kowane ɓangare Allah ya hana. Amma privilege nan wanaka, idan muna da rana dukkanmu muna tare, amma in dare yayi kowa ya san gidan ubansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce zai ɗauka kuma kamar ina da internal clock, amma ɗaya daidai aka ɗauka a yi lecture ɗin. Masha Allah. Turo mana ɗin question guda biyu, ban san ko za a iya ɗauka ba ko.
Sai abin da shugaba ya ce.
Eh, ina ga a ajiye wa'annan.
Sai abin da
Daga nan sai a
Daga baya. To gaskiya ne, dan lokaci ya tafi. Za mu kira yanzu shugaban taro ya mana jawabin rufewa.
Yawa, to sai ka amsa, sai ka yi jawabi.
Malam, an sa wayannan ƙwaya biyun tukun.
A sa su guda.
Eh, kafin a
Chairman ya yi overruling ɗin. Yawa, to an ce, "Assalamu alaikum, Professor. Waɗansu sukan kawo ayoyin da Allah ya haramta kashe ‘ya'yanmu domin talauci ko tsoron talauci da hujjan cewa ko mutum ba shi da hali yana iya hayayyafa. Ina so Professor ya ƙara mana bayani."
Na biyu.
Shine menene haƙƙin wanda suke zuwa suna samun mutum ko a hanya ko a gida suna bara akan wannan mutum, ko 'yan uwa da yake aiki, ko wanda su dan ana ba su shi ke su zama wannan shine source of salary ɗinsu? So menene haƙƙin akan mu?
To da farko dai, dangane da 'yan uwa, kowa yana da haƙƙi daga cikin mutane, da wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba. Shi yasa Allah ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisa'il, mai roƙo, wal mahrum, da wanda baya roƙo. Shi yasa Allah ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Al qani' huwa alladhi ya'tarika litut'imahu wa la yas'aluk. Al mu'tar kuma shine as-sa'il. Allah ya ce a cikin abin da duk kake da shi ka bawa mai tambaya, ka bawa wanda bai tambaya ba. Wannan kenan. To amma ita tambaya da roƙo a musulunci akwai ƙa'idoji ai, sai wanda ya cika ƙa'idar shine ya halatta ya zama as-sa'il. Wanda bai halatta ba, bai halatta ya roƙo ba. Wanda bai cika wannan sharuɗan ba, bai halatta ya roƙo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi roƙo in ba ɗaya daga cikin mutum huɗu ba, to in ya roƙa ya ci haram ne. Ɗaya daga cikinsu shine mutumin da yake cikin talauci da rashi. Ɗaya daga cikinsu shine mutumin da yake da arziki sai ya samu karaya. Ɗaya daga cikinsu shine mutumin da annoba ta samu wani ɓangare nasa. Ɗaya daga cikinsu na ƙarshe shine mutumin da shi mawadaci ne amma ya ɗauki nauyin waɗansu, shine tahammala hammala, sai yana nema don ya samu ya biya na waɗansu ba don ya biya abincin gidan kansa ba. Waɗannan su ne mutum huɗu da ya halatta su yi roƙo. Duk wanda baya cikin wannan, in ya yi roƙo kai bai halatta ka bashi ba, sannan in shi ma ya ci, ya ci haram. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake roƙon mutane ba tare da cancanta ba, to zai tashi ranar kiyama wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm, zai tashi fuskarsa ƙwarangwal ne, saboda mutuncin nan yayi ta yaya kushewa har ya zama fuskarsa babu komi. Don haka ba daidai ba ne irin wancan roƙon. Roƙon da ya halatta shine mutumin da da gaske mabukaci ne. Illar mu a yanzu shine su mabukatan na gaske za su iya suna yin roƙon, amma da yake waɗanda ba mabukatan gaske ba ne sun fi su yawa, sai su sa ka ƙi ba da wanda ya cancanta ma saboda makaryatan sun yi yawa. Don haka laifin yana kan duk waɗanda wanda suke yin roƙo wanda ba su cancanta ba. Sa'an nan kuma kai a matsayinka na wanda aka tambaye ka, Ko ɗan uwa ne ko ba ɗan uwa ba, za ka iya gane wane ne mai gaskiya, wane ne mai gaskiya ba. A karon farko mutum ya roƙe ka, ka bashi, saboda ka masa kyakkyawan zaton cewa mabukaci ne. Tama idan ka bashi kuma, ka bashi gwargwadon damar ka da muka faɗa a cikin zawul qurba. Akwai wanda damar da yake da ita shine ya ɗauki mutum aiki, akwai wanda damar da yake da ita shine ba wa na jari, akwai wanda damar da yake da ita shine ya ɗauki 'ya'yan wannan ya sa su a sana'ar da shi ma yake yi, akwai wanda damarsa ita ce ya kashe gobe ba yau ba, shine ɗauki 'ya'yan wannan ya sa su a makaranta don su riƙe gidan daga baya, ko da bai ba ubansu a yanzu ba. To kowa gwargwadon damarsa zai yi. Amma idan yau mutum ya zo ya ce maka ban da abincin gidana, kuma ɗan uwanka ne, ɗauka ka bashi. To sai ya dawo gobe, ka san wannan mara kunya ne ai. Saboda haka kar ka zama saboda generosity ka kuma ka zama wani ya mai da kai wawa, ko kuma shaidan ya rinka amfani da kai ana laifi, saboda roƙon nan laifi ne. To kar ka zama kamar jakadan shaidan, duk wanda ya tambaye ka ka bashi, kana sa mutane sun zama malalata. Wannan ba daidai ba ne. Amma idan mutum ya tambaye ka kuma genuinely ka san mabukaci ne, ka bashi. Kuma kar ka ba mutum ɗan kaɗan inda zai sa gobe ya dawo. In ka san lallai da gaske mabukaci ne, ka bashi gwargwadon bukatarsa, gwargwadon nauyin iyalansa, gwargwadon ƙoƙarinsa, gwargwadon me yake buƙata. Akwai mutumin da ɗan uwansa zai zo ya tambaye shi ce an kai matarsa asibiti za ta haihu, ana buƙatar naira 30,000 da kuɗin gado da kuɗin operation, sai ɗauko 3,000 ya bashi. Yana neman 30,000, ya bashi 10%. Yanzu wannan ya yake so ya yi da shi? Kaga yana so gobe kada ya dawo ya roƙe shi, yau kuma bai biya masa buƙata ba. Wannan ba daidai ba ne. Ina fata muna fahimta. Don haka gwargwadon buƙatar mutum da kuma gwargwadon cancantarsa shine abin da zaka bashi. Amma kar ka zama wawa da mutum zai mai da kai kamar ATM kawai, duk wani abun ya taso da shi da iyalansa kawai sai kullum su zo su ɗoru maka. Allah bai ɗora maka wannan ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana akan ciyarwa da haƙƙi, ya ce ibda bi nafsika thumma man ta'ul thumma al-aqrabu fal aqrab. Kai kanka, sai iyalanka, sai wani, sai wani, sai wani, gwargwadon kusancin su da kai. To wannan shine abin da za mu yi la'akari da shi a wajen bayarwa da kuma taimako, wallahu alam. Tambaya ta ƙarshe dangane da maganar haihuwa, waɗanda suke capitalizing akan maganar ayoyin wala taqtulu auladakum khashyata imlaq akan batun ‘ya'ya. Wannan kawo aya ne out of context. Ayar ba akan wannan take magana ba, tana magana akan waɗanda suke kashe ‘ya'yansu ne saboda tsoron talauci. Bayan an ɗauki cikin ‘ya'yan sai suke a zubar da cikin, saboda shi bai shirya wa biyan kuɗin makarantar ‘ya'ya biyar ba, yanzu kuma ya haifi ‘ya'ya huɗu, ya ce karki ɗauki ciki. Ke kuma kin je kin ɗauko ciki, don haka ko ki zubar da wannan cikin ko ki bar gidan, ko kuma kin haifa wa kanki kika haifa. Da yawa daga cikin mutane 'yan boko suna wannan. Wannan babban laifi ne a musulunci, babban laifi ne a musulunci. Idan baka son ɗakar ka nemo shi. Shi yasa a musulunci ya halatta a yi planning tun kafin a ɗauki cikin yaro. In ka san baka shirya wa haihuwa ba, ya halatta ka yi prevention kar yaron ya zo. Contraceptives inda ake amfani da su na zamani, in za a amfani da su yadda shari'a ta ce, ya halatta, saboda kar a ɗauki cikin. Abin da aka haramta shine a hana haihuwa gaba ɗaya. Ka ce a je a juya mata mahaifa don ta haifi 'ya'ya huɗu, kai huɗu ya ishe ka. Ko tun kafin ka haife ta ka ce ka aure ta ka ce ni fa ba zan haihu ba, wannan duk haramun ne. To amma ka haifu yaro ɗaya, sai ka ce kafin ki sake ɗaukan ciki, tunda kina makaranta ko kina aiki ko kina wahala idan kin ɗauki ciki, ko kuma abubuwan da ni nake samu dole in ƙara lissafi, don haka Musa ya zama akwai tazara haihuwa shekara kaza, wannan babu laifi. Baka ce a hana haihuwa ba a gidanka, ka ce a tsara haihuwa ne. Wannan shine tanzimun nasal, wannan ya halatta. To amma idan aka zo tsarin sai Allah ya nasa tsarin, an yi planning din, an yi wacece, an yi wacece, sai ta ɗauki ciki, to wannan kyauta ce daga Allah kuma dole ka karɓa. Yadda Allah bai yi shawara da kai kafin ya halicce ka ba, haka kai ma ba zai yi shawara da kai kafin ya halicci wani ba, baka isa ba. In matarka ta riga ta ɗauki ciki, kawai ka haƙura. To kashe wannan yaron bayan ya kai rai shine ma'anar ayar wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kaga bai da alaka da batun wancan.
Saboda Allahn da ya baka wannan yaron ya san da cewa ai means ɗinka kaɗan ne ya baka, don haka shi ya san hikimar da take ciki. Ka sani ko sanadiyar wannan yaron ne arzikinka? Akwai mutane da yawa da za su rayu cikin talauci, wallahi sai ɗansu ne, dalilin ɗansu shine zai zama arzikin. To Allah ka yi ta addu'a ya baka arziki, shi kuma a jikin ƙashinka ba a rubuta arzikin ba, amma a rubuta ƙashin ɗanka, sai ce ga ɗa bari ya kawo kuɗi, sai ka kashe ɗan. Ka kashe kanka kenan. Don haka kar a rinka kawo aya a inda bai dace ba. Wannan ayar ba tana nufi wai batun a cikin babin mutum yana jin tsoron zai yi planning sai a ce zai kashe yaro, ko kuma waɗanda sai an haifi yaron ma su yi dabarbarun da zai sa yaron ya mutu. Wannan duk babu wani dalili da ya halatta wannan. A tsarin musulunci malamai na Majalisul Fiqh al-Islami sun ma yi tattaunawa akan yaron da yake cikin ciki, sai aka yi scanning, sai aka ce wannan yaron ba cikakkiyar halitta ba, in an haife shi ba zai zauna ba, in an haife shi zai zama kaza, in an haife shi yana da kai biyu, in an haife shi yana da irin wannan abubuwan da zai bala'in wahalan nan, sai su ce kuma bayan haka bayan wata 6 zai mutu. Yana cikin ciki an gan shi yana da rai, bai halatta a karasa shi ba. To ballantana dalilin talauci. Idan an ce zai mutu bayan wata 6, sai ku bar shi ya fito, mai kashe mutum bayan wata 6 ya kashe shi da kansa. Amma kar ka yadda ka ce bari ka karasa shi saboda wannan. To in ba a yarda ka kashe yaro akan wannan ba, sai ka kashe akan batun talaucin da baka san me zai faru gobe ba. Allah ya kyauta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.